Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa gwamnatin tarayya za ta biya mafi ƙarancin albashi da za ta iya kawai, inda ya ƙara faɗin cewa ƙasar za ta tafiyar da al'amuranta daidai ruwa daidai ƙurji. Shugaban ƙasan ya bayyana haka ne a yammacin ranar Laraba a babban ɗakin taron fadar shugaban ƙasa a yayin liyafar bikin ranar dimokuraɗiyya. Tinubun ya ce gwamnatinsa za ta yi abin da ya kamata a kan sabon mafi ƙarancin albashin, amma abin da za ta iya shi za ta biya. Kotun Ƙoli ta tanadi hukunci a kan ƙarar da gwamnatin tarayya ta shigar domin nemar wa ƙananan hukumomin Najeriya 774 'yancin cin gashin kansu. A yau Alhamis ne tawagar alƙalai bakwai ƙarƙashin jagorancin Garba Lawal ta amince da a yanke hukunci a kan batun. Sai dai tuntuni jihohi guda 36 suka shigarwa da kotun ƙoli ƙara akan buƙatar da ta kori ƙarar. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Kano ta haramta bikin hawan sallah a Kano a yayin bikin babban sallah da ke gabatowa. A wani jawabi da kwamishinan 'yan sandan jihar Kano SP Hussaini Gumel ya fitar a yau Alhamis, rundunar 'yan sandar ta ce ta hana hawan sallah ne wanda ya zamo dole domin tabbatar da zaman lafiya a jihar. Wasu mahara da ba a san ko su waye ba a jamhuriyar Nijar sun kai hari wa sojojin da ke gadin babban bututun mai tsakanin Nijar da Benin a ranar Laraba, inda suka kashe sojoji shida kamar yadda wasu majiyoyin tsaro uku suka shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters a ranar Alhamis. Harin da aka kai a kan 'yan sintirin da ke aiki na kare bututun man ya faru ne a tsakanin ƙauyukan Salkam da kuma Tsibirin a yankin Dosso da ke kudu maso gabashin Nijar a ranar Laraba da yamma. Tsohon bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa a Najeriya na 'yan ƙasa da shekaru 20 Flying Eagles Caleb Nwabali ya sanya hannu a kan kwantiragin soma murza leda a tawagar ƙwallon ƙafa ta VfL Bochum a ƙasar Jamus. Ɗan wasan bayan mai shekaru 21 ya sanya hannu a kan kwantiragin shekaru 2 a tawagar, tare da zaɓin ƙarin shekara ɗaya. Nwabali, wanda iyayensa 'yan Najeriya ne amma haihuwar ƙasar Ireland, ya kasance ɗaya daga cikin matasan 'yan ƙwallon ƙafan Afirka da ake ganin za a dama da su a gaba.